Ƙungiyar Ɗalibai Musulmi ta ƙasa reshen Arewacin Najeriya, wanda ya haɗa jihohi 19 da kuma babban birnin tarayya Abuja, ta shirya taron ƙara ma juna sani na kwanaki 3 a jihar Katsina. A ranar Asabar 8 ga watan 7 shekara ta 2023 aka gudanar da taron a ɗakin taro na makarantar Ulul Albab da ke cikin garin Katsina. Da take gabatar da jawabi, babbar baƙuwa a wurin taron, Hajiya Fatima Abdulaziz 'Yar'aduwa, wato matar sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya Kana Abdulaziz 'Yar'aduwa, ta fara kira ga mata da suka halarci taron da su yi aiki da abin da aka koya masu.
Mu mata, ina fatan za mu yi amfani da abubuwan da duk malam ya ce, ba sauraron ba ne, mu yi amfani da shi, kuma mu sani kamar yadda ya hidi, duniya ba zama muka zo cikin ta ba. Wallahi dukkan mu akwai aiki a gabanmu, especially wannan zamanin da muke ciki. Mun shigo wani zamani kusan in ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa da yawa yana faruwa a cikin shi. To mu ji tsoron Allah, mu sani cewa akwai lokacin da duk za mu je mu haɗu da Ubangiji, kamar yadda malam ya ce. Kuma wannan taron da muka yi a nan, Allah Ubangiji ya sanya mu haɗu a gidan aljanna dukanmu, kuma ya kasance abin da muka ɗauka mu mata, kamar yadda aka ce, tarbiyya tana a gare mu. To saboda haka aiki ne gabanmu sosai, mu ɗora 'ya'yanmu kan turba mai kyau. Sannan kamar magana kuma hijabi da ya yi, insha Allahu za mu iyakacin ƙoƙarinmu. Mun shigo wannan kujera da Allah ya bamu ne, in Allah ya so ya yarda, don mu taimaki addinin Musulunci. In Allah ya so ya yarda, muna roƙon Allah ya ba mu iko, ya kuma kawo mutane na kirki kusa da mu wanda za su taimaka mana mu taimaka ma Musulunci. Abinda muka hito yi kenan, jihadi ne a gare mu. Ba mun shigo ba ne ba wai mu zo mu tara dukiya. Walla ba wanda zai tafi lahira da dukiya. Halinka da kai shi zaka je ka iske cikin rami. An rufe mutane da yawa, ba wanda ya dawo ya ce ga abin da ke faruwa. Saboda haka wannan kadai ya ishe mu wa'azi. Yanzu za ka tafi, an jima za ka tafi, gobe za mu tafi, wallahi ba mu sani ba. To mu iyakacin ƙoƙarinmu mu fighting na shedan. Kuma muna da another ƙalubale. Kun ga wannan waya, wannan social media ta taɓa tarbiyyar 'ya'yanmu da yawa. Ba ma 'ya'yanmu ba, mazan da matan. Za ka iske mutane zanna a wuri guda, kowa hankalin shi na wannan. Ta ɗauki hankalin mutane da yawa. Idan mutum ya bi ta, yi amfani da ita da abin da Allah ya ce, to ya tsira. In mutum bai yi ba kam, wallahi ita ma wata hanya ce ta halaka da Turawa suka kawo mu. Wani ƙalubale ne. To mu iyakacin ƙoƙarin mu, mu ban mu Allah sauran. Mun kuma gode ƙwarai da gaske. Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya. Allah kuma ya sa mai amfani da abin da malaman suka hige mu. Mun gode.
Shi ma da yake gabatar da jawabi, mai gabatar da kasida a wurin taron, Profesa Mahmud Bello Usman, ya yi bayani yadda ran ɗan adam yake fita daga gangan jikinsa da kuma irin tambayoyin da zai amsa a cikin kabari bayan mutuwa. Daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, tare da kira ga al'umma da su kyautata alaƙar da ke tsakaninsu da 'yan uwansu da kuma iyaye baki ɗaya. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar ɗaliban musulmi ta ƙasa reshen jihar Katsina, Malam Nura, ya bayyana cewa.
Gode ma bayan na gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu rai da lafiya da iko na gudanar da wannan program da kuma zuwa har wannan lokaci da muke close na wannan program. Na farko, godiyanmu tana zuwa ga Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa. Kamar yadda mai ɗakin shi ta faɗi, wadda ita ce kuma special guest of honor ɗinmu, ta ce su sun samu wannan mukami, wannan mulki, ba don niyyar su tara dukiya ba, sai domin su taimaka ma al'umma. To wannan ni ne shaida, ga kuma abokina Sheikh Dr. Abu Ammar, da shi muke faɗi tashi. Mu ne shaida kan wannan, domin mu at Muslim Student Society level, daga Kafin lokacin zaɓe, daga March zuwa yanzu da muke July ko kamar wata 4, dama program biyu kawai muka yi. To duka wannan program biyu shi ya ɗauke nauyi. Dama mun yi hijab week a watan March da muka je ni da Malam Abu Ammar, da ya duba takarda abubuwan da muke nema, shi ya ce to zan ɗauki wannan baki ɗaya, shi ya ɗauki nauyin shi. To yanzu ma kuma ga wannan program ɗin, duk wanda ya zo wannan program ɗin, ko ya sha ruwa, ko ya sha iskan fanka, ko ya ci tuwo, ko ya ci shinkafa or anything game da wannan, ko aka zuba wa mota mai aka je nan aka dawo, to duka wannan sai mu gode ma shi Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa domin wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Kun san akwai magana daban kuma aiki daban. Ni yawanci ni a ra'ayina, mutum ko zai zo ya ta magana, ba zan ce ƙarya yake yi ba, amma kuma zan ta lura in ga ayyukan shi, me yake yi, me yake yi. To daga abin da ta faɗi, mu mun gani a aikace, kuma muna yi masa kyakkyawan zato. Tun ma kafin ya hau ne masa kyakkyawan zato. Dama shi mutum ne wanda yake mai addini, wanda yake tare da mutane masu addini. To kuma dama muna yi masa kyakkyawan zato cewa haka zai yi. To muna yi masa addu'a Allah ya sa ya samu sabati akan irin wannan ayyuka na alkhairi. Kuma ita ma Hajiya Fatima mamanmu, muna yi mata addu'a Allah ya ƙara ba ta ƙarfin gwiwa, ta ringa ba shi ƙarfin gwiwa domin ya yi abin da ya kamata. Don yawancin lokuta idan ba a samu mace wacce take ta kirki ba, wadda take so a yi taimako ba, to ƙarshe shi ma namijin za ta juya shi. Ƙarshe za ta juya shi, shi ma ya je ya ringa yin wani abu wanda bai kamata ba. To saboda haka idan aka samu mai gida mutumin kirki, mace ma mutuniyar kirki, to insha Allahu ta'ala za a samu alkhairai da yawa. A madadin ƙungiyar Muslim Student Society of Nigeria, farko dai Katsina State Area Unit, wanda mu ne primary constituency ɗinku, da kuma jihohin arewa guda 19 da Abuja wanda suna da representatives a wannan wurin, muna so a miƙa mana godiyanmu ga Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa. Mun gode, mun gode. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwar taimakawa addini, kuma Allah ya kawo mashi babban rabo linki balinki. Sannan muna godiya ga honorable member namu, Honorable Muhammad Abubakar Khamis, wanda shi dama memba ne na Muslim Student Society of Nigeria tun kafin ya zama memba na House of Assembly, kuma cikin ikon Allah har ya zo ya zama memba karo na ɗaya, yanzu ya koma karo na biyu, bai canza ba. Kamar yadda wani masani yake cewa, wai ana cewa idan mutum ya hau mulki to yana canza ɗabi'a, yana canza hali. Sai ya ce ai ɗan adam bai canza halin shi. Abin da yake faruwa shine idan mutum ya hau mulki, to lokacin ne halin shi na original one, to a lokacin yake fitowa, lokacin yake fitowa. Lokacin da ka zama member na state assembly, ko ka zama senator, ko ka zama governor, to a lokacin ne halinka zai fito. Sannan ne Allah ya baka dama, domin shi shugabanci jarabawa ce. To sannan ne yake revealing the real nature na mutum. To waɗannan bayan Allah muna musu kyakkyawan zato, kuma mun ga abin da suka yi over the time. Muna fata kuma insha Allahu haka za su yi ta wannan aikin alkhairi har ƙarshen al'amarinsu. Sannan muna godiya ga ita A-Zone da ta zaɓi Katsina domin ta zama na ta ɗauki nauyin wannan taro. Mun gode masu da kuma taimako da suka yi ta kowace hanya, musamman ta ɓangaren gayyato masu lectures ɗin da sauransu. Mu mutum ɗaya kawai muka kawo daga nan, duk su suka zo da abinsu. To mun gode masu ƙwarai da gaske. Ga babanmu nan professor, tun jiya yana tare da mu, yana ta haƙuri da mu duk da shekarun shi, amma gari ya garara ya ciyo kilomita akalla 230, in ma daga Zaria yake kenan. Na san dai a can yake aiki, possibly daga can yake. To ya zo ya zauna tare da mu tun daga jiya har yau, ba.
Mu sallame shi ba. To gaskiya wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi ma mu ne masa kyakkyawan zato, saboda kowa akwai irin ɓangare da zai iya ba da gudunmuwan shi. Mace za ta ba da gudunmawa ta primarily wajen renon 'ya'ya su zama mutanen kirki. Masu ilimi irin su su ba da gudunmawa wajen iliminsu, duk da shekarunsu ba su gajiya ba, duk nisan wuri su tashi su je domin faɗakar da mutane. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Muna masa godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan tawaga ta Katsina State Area Unit, su ma muna gode musu, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa wannan program ya zama reality. Lallai inda ba don su ba, to ba mu san ta inda za mu kama waɗannan al'amura ba. Sannan su ma participants wanda suka taso daga garuruwansu daga nesa, wasu Sokoto, Zamfara, Kebbi, Gombe, Niger da sauransu, su ma muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. To da wannan nake ga tun da lokacin sallah ya matso, a nake cewa assalamu.
Daga cikin wanda suka makanta a wurin taron akwai ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Honorable Muhammad Amis, da Malam Abu Ammar da dai sauransu. Taron ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin na shiyar Arewa baki ɗaya da kuma na ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.